Wallahi in ka zo kana neman mai masu imani, masu gaskiya da riƙon amana, sai ka su ne kaɗan. Gashi kuma kaɗan na tare da Allah shine zai rinja mai yawa. Kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idnillahi wallahu ma'as sabirin. Jama'a, kada mu damu da yawan lalatattu, da yardar Allah sai mun rinjaye su. Dan rinjayen ba da ƙarfin mu za mu yi ba, Allah ne zai ba mu. Insha Allahu ƙarya sai ta tarwatse. Insha Allahu gaskiya sai ta yi rinjaye. Ci gaba.
وإن ربك لهو العزيز الرحيم.
Tunda Allah ne mai bayar da buwaya da ƙarfi ɗin, wa inna rabbaka, kuma lallai Ubangijinka ya Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, lahuwal aziz, wallahi shine mabuwayi, zu izzatin, ma'abucin buwaya, yantaqimu min alkafirina, zai rama game da kafirai. Yanzu mutum ya zo zai yi sallah, a ce me zaka je? Ce zan je bauta Allah. Wani ya zo ya ce ima duka, to Allah zai rama. Wallahi mutumin da ya kulle mutane ya ce shi tunda Allah ya ba shi damar rikawa ba za a yi sallah ba, to Allah ko zai rama. Yawwa, dan shine almuntaqimu. Shi kuma Ubangiji zai rama. Akwai wanda zai ce yayi tunga ko a fafare shi ya fita a guje ya ce ya koma inda ba mulkin Allah ba ne, zai yiwu. Amma wayansu masu son rufa mutanen idan a can haka suke, in suka zo Filato kaga an wuce mulkin mutum. Yawa, amma ana iya wuce mulkin Allah ne? To ci gaba. Jama'a, mu rinka ƙara, a riƙa ƙara nazari fa. Yawa, wallahi ya taɓa bani labarin wani mutum, baran wani mai hali, babban mutum. An yi kiran sallah, za an shiga sahu za a tsaye da sallah, sai aka ce oga na kira. Lebura ne a wannan gurin ƙarƙashin oga ɗin. Sai mutumin sai wani irin murmushi ya ce ga kiran Allah ga na oga, ya ce to bari mu bi na Allah ɗin. Sai kabara sallah, aka yi sallah da shi. Ashe kwanansa ya riga ya ƙare. Shi nan bayan sallah sai Allah ya karɓi ransa. Ka san ya tsallake rijiya da gaba, Allah ya ma arziki. To wai mutumin da ya zo aka ce ko ka zo ka yi sallah ko kuma ga mutuwa can, ana zato, ana zaton mutuwa, amma kuma Ubangiji da harkarsa ba zato ba ce. Shi kuma ya ce da masu mulki da talakawa, wanda ya imani ku bauta min da tauhidi da sallah da azumi da zakka da aikin haji. Anya wannan guri ya kamata a ce mutane sun zo ba su kasa gane ga umarnin Allah ga na wani Allah. Ya kamata a ce an gane wannan. To amma ganewa ce tunda yake tana da wuya, sai Allah ya bar ƙofar tuba a buɗe. Wanda da bai gane ba, an Allah ya da tsawon rai ya yi amfani sai mutum ya gane. To da Allah, duk wanda Allah ya sa ya ganan ko da daga baya ne, to da mu da su duka Allah ka tausaya mana ka bana rahama. Wanda ba su gane ba, Allah ka sa musu ganewa. Wallahi ranar da musulmi suka gane, danne su a ɗaka ba zai yiwu ba fa. Yanzu ba fa rashin ganewa ne. To wane gwamna ne zai je taya ka amsa tambayar kabari? Wane shugaban ƙasa ne a duniyar nan zai taya wani mutum amsa tambayar kabari? Wane talaka ne zai taya shugaban ƙasa amsa tambayar kabari? Wane talaka ne zai taya wani gwamna amsa tambayar kabari? Kowa tasa za a marko. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ranar tashi alkiyama Allah zai magana da kowane bawa ba mai tafinta, daga bawa sai Allah. Wa ma man khafa maqama rabbih wa naha an-nafsa anil hawa fa innal jannata hiya al-ma'wa. Amma wanda ya ji tsoron tsayuwa gaban ubangijinsa ranar tashi alkiyama, ya hango wannan abu da idan imani tun daga duniya, wa naha an-nafsa, sai ya hana rai, anil hawa, kada ran ya bi son rai, to shikenan nasara ta samu. Fa innal jannata hiya al-ma'wa. Tabbas aljanna ita ce makoma. Allah ka sa aljanna ce makomar mu. Allah ka hana mu bin son rai. Ci gaba.